Wallahi Hassan Makeup, Sadiya Haruna ba ɗiya arziki ba ce. Sadiya Haruna, ki ji tsoron Allah, ki koma ga Allah tun kafin lokaci ya ƙure miki. Sadiya Haruna, shekara shekaru ana rigima da ke a TikTok. Sadiya Haruna, tun kan in gama wayewa, wallahi tun ina riƙe wai da ko 20,000 bata kai ba ake rigima da ke a TikTok ɗin nan har yanzu. Wai kina zuwa umra ki tsine wa mutane. Ni rigima ta don da ke ki je umra ki tsine mun, ko bashi ne ba sai na ce na je na roki Allah ya kashe ki kowa ya huta ba. Ke duk wanda ke rigima nan da su fa duk da karuwa kike rigima. Har yau baki taɓa rigima da yan hau yan gwagwarmaya iri na ba. Duk da karuwa shi dama an ci rigima da karuwa zaka ci galaba akan su. Kuma ke ma ai yar iska ce. In ke ba yar iska ba ce, don ubanki ya aka kika san su yan iska ne? Ina kike samu update din su? Kiki yayi duniya. Wani kalar zama mutunci ne ba ku yi da Alfa ba da kika yarinyar nan kotu? Har yanzu case ɗin ku yana kotu, ba a kashe shi ba. Bayan kin kai mutum kotu, ki hau jirgi ki je umara ki roƙi Allah ya tsine mai. Ni Allah Ubangiji ya kiyaye, Sadiya, duk ranar da rigima ta haɗo mu kika je umara kika kira sunana, na rantse da Rabbil Izzati sai na sai da kwantina ta, na sai da kayan shagona, na sai da waya hannuna, na sai da komai da nake da shi, hatta da filin mamana na bayan gidanmu sai na ɗaga shege kasuwa na sa shi, na haɗa kuɗin na je umara na tsine miki albarka, na roki Allah ya kashe ki kowa ya huta, saboda ke annoba ce a cikin al'umma, bala'i da masifa ce ke a cikin al'umma. Ni ki je ki tsine min a bakin Ka'aba, wallahi ko bashin banki ne na Opay da Moniepoint sai na tattara na ci na je na tsine miki albarka, na roki Allah ya kashe ki kowa ya huta. Me amfanin ki? Ba ki da wani amfani a cikin al'umma in ban da hada husuma da hada masifa da bala'i. Yarinyar nan an ce ta yi aure, ki bata ta je ta zauna da mijinta lafiya. Ke wace iriyar dabba ce, wace iriyar tinkiya ce? Duk wani karfanci Sadiya Haruna gurin ki ake gani. Ke duk waɗanda yake taɓowa ƙananan yan iska yake taɓowa. Ke kuma ba biyana, wannan saƙon naki ne, ki kiyayi kanki, ki fita harkar karyan nan. Wannan Sadiya Haruna yanzu kowa duniya ma ta shaida Sadiya Haruna karya ce, daƙiƙiya ce, yar akuya ce ta tashin hankali. Ki kiyayi kanki in dai har da gaske kin yi aure, ki je ki rungumi mijinki, ki rufa wa kanki asiri, ki mai biyayya, ki roki Allah baki zaman lafiya da mijinki. Wallahi da wahalar yan bariki gara wahalar gidan miji. Ko ba komai wahalar gidan miji mai lada ce, wahalar yan bariki ko sai dai tarin zunubi da tsinuwa. Ki kiyaye kanki, ki je ki zauna da mijinki, ki mai biyayya. Wallahi da tension din yan bariki gara tension din gidan miji. Ke mijin nan naki ko dukan ki yake, gara ki haƙuri ki zauna da shi. Iyaka in ya kai ki bango ke ga ba za ki iya barar da ke ki kirama da ki fito dai ki so ki haɗu da. Wallahi in kika biya Sadiya Haruna sai bakin cikin ta ya kashe ki. In ba sai ta kashe ki ba, Allah ya tsine mu. Ni Sadiya Haruna wake jirgi ki je ki roki Allah tsine mu, ba sai na hau jirgi na je na roki Allah tsine miki bai kashe ki kowa wuta halakakkiya. Ke duk da ƙananan yan iska bai ke rigiman nan fa. Ku wai mai amfanin wayoyinku? Ku sai da wayoyinku ku tattara abin da Allah ba ku je umara ku roki Allah ya tsine ma matan nan mana. Ko haɗa kuɗi ne, ku haɗa ma mutum ɗaya kuɗi ya hau jirgi ya tafi ya roki Allah ya tsine mata albarka, kowa ya huta. Ha, wai Najeriya, Sadiya Haruna, jiki ya fi. Wallahi duniya ta ishi kare gudu. Lokaci ne, na rantse da Allah wata rana ko an ce ki je umara ba za ki je ba, bari ki tsine wa mutane.